الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا جماعه، 11 ga watan Jumada al-Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 10 ga watan March shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 450 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Da yan ba su manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin kitabun tafsir, a inda Mala yake fassara mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Daga ciki muna fassara ayin da Allah yake bayani dangane da marayu, a inda yake jan kunnin iyaye, yake jan kunnin duk wani wanda yake jibintan al'amarin wani maraya, yana son marayan koko yana adawa da shi. Adawar marayan ya gada ne daga mahaifin shi, bayan rasuwan mahaifin aka dasa a kan shi domin mahaifin ya fi ƙarfin a yi adawa da shi gaba da gaba, ko menene. Allah madaukin sarki dai ya riƙa jan kunnen su waɗanda za su jibinci al'amarin kulawa da marayar. Kamar yadda muka ambata a karatukan da suka gabata, shi dai kulawa da maraya dole ne. Inda wani abu ne na son rai ko na zaɓi, sai mutum ya ce to na fasa. Kulawa da maraya abu ne na dole, abu ne da ba zaɓi ake baka ba, abu ne da lalle ka tsaya ka yi kamar yadda Allah ya ce. Tumala yana fassara mana gaban da ya ce wa man kana ganiyan faliyasta'afif, duk wanda ya zama mawadaci ne to ya kame, ya kame daga duk abin da ya shafi taɓa wannan dukiya na maraya da ta zama dole ya kula da ita, kuma dole ya juya ta ta haɓaka. Ba wai tara dukiyar maraya za a yi a aji a ɗaka a waye gari wata rana dukiyar sun zama yayi ba. Ta yadda misali idan kuɗi ne a aji mai daidai lokacin da zai girma ya haɗa hankali kuma kuɗin ya faɗi ƙasa. Ba yadda da wannan ba. Ba ka aje kuɗin maraya a banki wai in ya girma ba shi abin shi. Maraya ana juya kuɗin ne. Wa in tukhalituhum, haka Qur'ani ya ce za ku yi mukhalata da su ne yadda kuke haɓaka naku, to haka za ku haɓaka nasu. Mun gane? Sau da su ma ‘yan uwanku ne. Mala ya ce wa fil akli bil ma'arufi arba'atu aqwalin, domin yana cewa wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyastafi wa man kana faqiran to falyakul bil ma'ruf.
Idan mutum talaka ne, sai Allah ce falya akul bil ma'arufi. To ya ke taba dukiyar maraya bil ma'aruf? Shi ne malam zai tauna mana nan ai, domin wasu suna ɗaukan wannan aya a matsayi ita ce ma ta ba su dama su biji-biji da dukiyoyin marayu, an taba su ai al'aklu bil ma'arufi ne. To da al'amarin addinin Allah ba kai ne aka ce ka fassara Alkur'ani ko ka fassara hadisi da yadda ka so ba. Inda wannan ne sai ka ce ka ci bulus. To amma akwai waɗanda Allah maɗaukin sarki su ya yarda su faɗi ma'anan abin da yake nufi, daga ciki mai gidanmu shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan zai sahabban shi da sauran malaman farko cikin tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Shi yasa ka yi hankali, al'amarin dukiyar maraya to bakin rijiya ce. Wallahi in kai sakaci ka sulmiya za ka sha mamaki. Yawan sallah da azumi da zakka ba za su feshe ka ba. To an yi maganganu huɗu dangane da ci da kyautatawa. Ahaduha, malai ce magana na farko, annahu al-akhadhu an wajhil qardi. Abin da ake nufi shine duk abin da za ka taba daga cikin dukiyar maraya to ka rubuta shi bashi aka baka. An gane? Kana juya dukiyar maraya ka je kwata na saro kaya ko Fatakwal ko ka tafi Kano ko ka je ina za ka je ka siyo kayan da za ka zo a saida don maraya ya samu haɓaka a cikin dukiyan shi. To ana cikin juya wannan dukiyar, to sai ya zama a cikin harkan kai da kake a gefe, cikin abin da aka samu na riba na dukiyar maraya, to sai ka ga za ka iya karanci miliyan 2 ko miliyan 30 misali daga cikin wannan riba ka sa a naka jalin, domin kana juya nashi kana juya naka, ba wai ka kashe nashi don ka tada naka ba. Kuna gane wannan? Misali abin da ka sa kake juya dukiyar maraya daban kuma tana tafiya ana samun alkhairai. A har hanyar da kake juya kai naka sai ya zama kana da buƙatan ƙarin jari, wanda ƙara jarin naka ba zai shagaltar da kai wajen kulawa da dukiyar marayan ba. To kuma a gefe guda cikin riban da aka samu na dukiyar maraya akwai kuɗin da da za a ranta maka, to da wancan jalin naka zai haɓaka. To shine aka ce babu laifi karanci wannan kuɗi ka juya, in ka samu ka dawo da shi. Shine al'akalu bil ma'ruf. Malai ce wa haza marwiyun an Umar. Wannan Sayyidina Umar an ruwaito daga wurin shi, wa ibn Abbasin wa ibn Jubairin wa Abul Aliya wa Ubaida wa Abi Wa'ilin wa Mujahid wa Muqatil. Waɗannan manyan malamai wannan fatawa haka take daga wurinsu. Wasani, fassara na biyu na al'aklu bil ma'ruf, malai ce al'aklu bi miqdar haja min gairi israfin. Mutumin da yake juya dukiyar maraya sai zama talaka ne kuma bai da nashi jalin a hannu. To abin da ake nufi da al'aklu bil ma'ruf shine idan ya tashi zai je saro kaya, to a hanya to kada ya sake ya hau mota mai tsada na cancan sama ko jirgin ruwa mai tsada na cancan sama. Kar ya shiga first class, ya tsaya economic class. Mun gano wannan matsayi na ƙasa shine al'akalu bil ma'ruf. In ya tashi cin abinci, kar ya ci abincin da ya fi kowanne tsada, ya ci na tsaka tsakiya.
Idan ya tashi sauka a masaukin baƙi, kar ya sauka a otal mafi tsada, ya sauka a tsaka-tsakiya. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Shine al'aklu bil ma'ruf. Wa haza marwiyin an Ibn Abbas, an ruwaito haka daga Ibn Abbas wal Hasan wa Ikrima wa Ata wa Nakha'i wa Qatada wa Suddi. Zaka ji can an ce Ibn Abbas, na an ce Ibn Abbas. Ibn Abbas zai iya ba da fatawa guda 30, ai malami ne. Zai iya fassara ayin da cewa a matsayinka na attajiri mai juya dukiyar maraya, za ka iya rantan dukiyan shi. Sannan idan kai talaka ne kana juya dukiyan, to za ka ci da kyautatawa. Shine ko da za ka yi makanka albashi, to kai albashi daidai mutum irinka, ba tare da ka zuga makanka kuɗi domin kaga ba a sama ido, ko kila mai dukiyan da ya bar gadon ya mutu. Kun gano wannan da kyau ko? To sai ka riƙa yanka ma kanka abin da ka so, wanda da yana raye yana tsaye ce kula mu gani, kai ka san ba za ka yi haka ba. To in har da mai dukiyan yana raye ya ce yi magani, abin da kake a yau ka san ba za ka yi shi ba ko, to sunanka azzalimi, don ba ka yi ma'aruf ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kyauta. Wasalis, magana na uku, annahu al-akhadhu bi miqdar al-ujra idza amila lil yatimi amalan. Abinda yake nufi da al-aklu bil ma'ruf shine mutum ya ɗibi albashin shi ko ladan aikin shi gwargwadon aikin, muddin ya wani aiki daga cikin dukiyar maraya. Da ko ne kuka zo kuka zauna kuka sauke kaya, kargace cin da dukiyar maraya ne 300 uku, sai a duba a ga ya ke sauke kayan kowa. An gane me aiki irin naka a wata ma'aikata nawa ake biyan shi? Kuna gane wannan? Haka za a mai albashi. Ba za a ce cin da dukiyar maraya ne an kosa kowa ya ci katta ɓare, kowa ya abin da yake so da ita kafin lokaci ya yi. Kun gane? Bari a yi wasoso. To in kuka yi wannan, kuna cin cikin wuta ne. Bi miƙidar, za a duba a ga gwargwadon mai aiki irin wannan a wasu wajaje, misali nawa ake ba su. Wanda yake tsaron shagon maraya za a ba shi albashi ɗoriya da sauran waɗanda suke tsaron shago na wasu attajirai? A yadda ake na kowa haka za a yi, shine bil ma'ruf. Malai ce rawa an Ibn Abbasin wa Aisha, wa hiya marwiyi Abi Talibin wa Ibn Mansurin an Ahmad radiyallahu anhu. والرابع, magana na huɗu, annahu al-akhadhu inda darura. Dukiyar maraya, idan kana da halin da ba sai ka taba komi a ciki ba, to kana da haƙƙin idan ka shiga lalura, kun gane, kana da buƙata, to ka taba bil ma'ruf. Malai ce fa'in aisara, in ya samu, fa'in asira, in ya samu wadatuwa bayan ya tan a baya sai balangu da dukiyar maraya, saboda yana cikin halin yunwa da wahala a halin juyata, ya rasa abinci, sai ya sai balangu na ₦200 ya ci, yana nan sai ya samu wadatuwa nashi, ƙadahu, sai ya biya. Wa illam yusir, in ko bai samu wadata ba, fa huwa fi hillin, to ya ci bulus. Haza qawl Sha'abi, wannan fatawa al-Imamu Sha'abi ne. To jama'a, cikin waɗannan maganganun in kun fahimci matsalar, yanzu dukiyar maraya abu ce da mutum kawai zai kawai ta ya ci, bai damu ba. Kawai mutum ya riga halatta ma kanshi abubuwan da ya ga dama Yana ganin ai shi ke da mas'uliya. Dama haka ake yi. Dama idan aka ce kai kula da kaza, Allah bai da ta cewa kan wannan abu. Cina kai ne mas'uliya, ka zama ubangijin kanka. Mutane ku yi hankali, irin waɗannan abubuwan da mutane suke zuwa da shi. Jama'a, mutane fa ba dabbobi ba ne, sannan mutane ba jahilai ne da suka shirya sun jira kawai abin da wasu wawaye su ga dama su gaya musu shikenan. Amma kalli irin yadda aka mai da dukiyar marayu banza wofi. Attajiri ya kwanta ya rasu ya bar dukiya wanda ana tsarin dukiyar insha Allah in dai aka yi abin da ya kamata da ita, to babu matsala, an samu miƙewa. To kawai sai ka ga dukiyar maraya nan an yi biji-biji da ita, kan ka ce haka sai ga maraya bai da komi. Jama'a na ku bayi, wannan zalunci ne yayi. Kuma Qur'ani yana cewa ku ji tsoron Allah. Za ku so koya muku haka? A ce kai ne ka mutu ka bar ɗanka, abin da kai ma ɗan wani aimai. Kuma bala'in taɓa dukiyar maraya, in ka san ka taɓa yi ko, to wallahi musiba biyu ne. Musiba na farko, nakan sai Allah ya ɓata shi kafin ka mutu. Allah sai ya raga-raga da shi, ya lalata shi duka. In dukiya ne, wallahi kafin ka mutu sai ka yi abun kunya akan kuɗi. In kuma Allah maɗaukin sarki ya bakka, to abin da za ka mutu ka bar mai iyalanka, to sai Allah maɗaukin sarki ya ragargaza su kaf, ka san haka. Sannan wutan jahannama ta nan tana jiranka. Za ka riƙa shan jahannama kamar yadda kake shan mirinda. Allah ya kyauta. Faslun, malai ce ga wani fasli. اختلف العلماء هل هذه الآية محكمة أو منسوخة. Malamai sun yi saɓani, shin wannan ayar ana nan ana aiki da ita ko aya ce da aka shafa hukuncinta? Ala ƙaulaini, sun yi maganganu biyu ne. Don wasu ganin suke ma wai falya bil ma'aruf an soki, ba ka bacin dukiyar maraya. Mun gano wannan, dole ka juya ta kuma kar ka ci ko taro, kana cin taro jahannama. An gano wannan da kyau ko? Wasu suna ci a'a, ta nan tana aiki, dan ɗan abin da ba a rasa ba to babu laifi kaɗan taɓa. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin maganganun da malaman suka yi, muhukama, suka ce ayar ana nan ana aiki da ita. Wa huwa qawl Umar wa ibn Abbasin wal Hasan wa Sha'abi wa Abul Aliya wa Mujahid wa ibn Jubair wa Nakha'i wa Qatada fil akharin. Wa hukmuha indahum أن الغني ليس له أن يأكل من مال اليتيم شيئا. Hukuncin da suka ce ayan muhukama ne, cewa suka yi mai arziki bai halatta ya ci komi ko taro na dukiyar maraya ba. Kana da naka da kake juyawa, idan gaga yana samun riban miliyoyi, biliyoyi, ga kuɗi tululu suna zuwa mai, Allah ya ka sake ka sai askirim na ₦100 da shi ko wuta. Nakan da kake samu kaɗan kaɗan haka za ka haƙura. Ina batun waɗannan malaman da ka ji. Fa'ammal faƙirun lazi la yajidu ma yakfihi, amma talakan da bai da gwargwadon abin da zai ishe shi, wa tashghuluhu ri'ayatu malil yatimi an tahsilil kifaya, kuma kula da dukiyar marayar ta hana shi zuwa ya nemi abin da shi zai rayu a ƙarƙashin wannan, falahu an ya akhudha qadar kifayatihi bil ma'ruf min ghairi israfin. To wannan ya samu ya ci gwargwadon abin da zai ishe shi da kyautatawa. Wahal alaihi dhaman in aisara, shin idan ya samu wadata zai biya? Fihi qawlani lahum, shine magana biyu da muka yi ko.
Wasu sun ce zai biya, wasu suka ce a'a, ƙyale shi, ai shi ma yana yin abin arziki. Ka kalli da abin da kuma ana saɓanin za ka biya ko ba za ka biya ba, ka yi hankali da wannan abu. Mafi a'ala in ba da buƙata da take ta dolan dole ba, kaga wannan abu yana baka shawara ka nisance shi. Allah ya sa mu dace. Daga cikin maganganu guda biyun da aka ce zai biya ko ba zai biya ba, sai ce ahaduhuma annahu la dhamana alaihi. Malaman suka ce ba za a yi taron shi ce sai ya biya ba, bal yakunu kal ujrati lahu ala amalihi, dan abin da ya taba din to kamar ladan aikin shi ne. Wa huwa qaulul Hasan wa Sha'bi wa Nakhai wa Qatada wa Ahmad bin Hanbal. Wasani, magana na biyu, annahu idza aisara wajaba alaihi alqada. Suka ce idan ya samu hali, ya samu wadata, to dole ya biya. Rawa an Umar wa gairuhu wa Ibn Abbas aidan kalkaulaini. Ibn Abbas kamar maganganu biyu yayi, a wani kaulin ya ce zai biya, a wani kaulin ya ce a'a. Ya danganta ga irin wadatar. Ya samu wadatan da in ya biya ba zai ji komi ba, eh, to Ibn Abbas ya ce ya biya. Ya samu wadatan da in ya biya to kuma zai iya komawa gidan jiya na rashi har ya ƙara taɓa dukiyar marayan, to kar ya biya. Jama'a, kun ga yadda malaman suke natsuwa wajen bidar da fatawa ko? Ba kawai mutum ya kalli ni me zan samu ba, ni me zan zama, kawai sai ya fatawa. Amma fatawan iyakan tsukin can fa ake bata. Dan aka sake wani malami ya ji daga tsallaken, to zai ce wani ƙazami ya wannan fatawar. Fatawa ce yar nuku-nuku. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Walƙaulis sani, magana na biyu, annaha mansukha, cewa ita wannan ayan an shafe ta, bi qaulihi, da faɗin Allah, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ci kar ku sake ku ci dukiyan tsakaninku da ɓanna. Suka ce wannan aya ita ta shafe cin dukiyan maraya, saboda al'aklu bil batil ne. Wa haza marwiyun an Ibn Abbasin, an ruwaito wannan magana da Ibn Abbas, wala yasih, amma bata inganta ba. Mun gano wannan? Saboda ai kiyasin wannan da wancan alkiyasu ma alfarik ne ma. Qawluhu ta'ala fa ashhidu alaihim. Idan maraya, ai mun ji an ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. To idan za ku maida masu da dukiyan, sai Qur'ani ce fa ashidu alaihim, ku gaba shaida, a yi rubutu. Kun gane wannan? A san cewa sanda ubanka ya rasu ko sanda uwarka ta rasu ta bar ma kaza, to kazan nan a duk mako idan an juya ana samun kaza, ko duk wata, ko duk wata 2 ko 3 ko 4, ko duk a ƙarshen shekara ga lissafin abin da aka samu, ga abin da aka aji, an sai kadara a wuri kaza da kaza da kaza, kadara kaza lokaci kaza da aka siya, an samu bukatan kaza, an saida ta, an juya an yi kaza. Ga takardu komi za a kawo su intact, a aji, a yi tsari, a yi komi lafiya lau, sai a ce ga shaidu, ga komi. Haka ake, ba abin da ka ake yi ba. Yaro ya girma kawai sai a zo ana mai wani tatsuniya, ana ga mai to kaddara dai ta riga fata, lokacin da babanka ya rasu ya dan bar maka wasu abubuwa, to amma halin yau da kullum ana nan ana kulawa, tsautsayin zamani ya sa abin ya tafi, sai a yi haƙuri. Sai ka ce to ba komi, sai ka je ka nemi lauya ka ce filing case, sai sun dawo maka da kudinka. Kuma lissafa wannan dukiyan da ana juya ta adadin waɗannan shekaru nawa za ta kai, abin da za a biya ka kenan. Cin da suka ƙi jin maganan Allah, ba wanda zai ji maganansu. An fahimci wannan da kyau ko?
Ba wanda zai ɗaga masu kafa, sai sun dawo maka da kuɗinka. In dukiyansu ne, za su bar dukiyan ta lalace? In kuma kana ganin ka yafe, shikenan. In kuma Allah ya sa za ka yi, duk kana da dama haka. Ake ce to ba matsala, ai ba wani abu, Allah ya azurta mu, ku je ba komi, ka yafe kenan. Ko kuma yanzu aka kuka yi da dukiyar da aka bar man? To Allah ya isa. Ko a can kenan an ci wuta. Kuma ka cewa ku ɓata dukiyar, me yasa naku bata lalace ba? To mu haɗu da ku gaban kuliya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Magana ya ƙare. Idan masu irin wannan sakacin sun san akwai inda za a haɗu, Allah za su yi taka tsantsan kan wasu abubuwa. Kisa duk abin da ake yi da mutum zai ga cewa gadon uban shi ne, to ya hankali. Ina fatan mun gane. Duk abin da ka san ba naka ba ne ko, malam, ka riƙa rubuta abin da kake yi. Kuma rubutu fa wanda za a iya karɓa, ya kamata ka san wannan. Akwai rubutun da za ka yi na kare na wayan mutane, ka mai da su daƙiƙai ƙidahumai banzayen halitta. Akwai rubutun da kuma za ka yi ƙwararru za a kawace su bincika bayanan. Ya kamata mutane su san wannan. In ka ji muna cewa ka rubuta ko, mun ba san me muke nufi, mun san me muke nufi. Ko mun daren dadewa za a kai lokacin da sai an ɗauko wannan takardan. Kila ma lokacin ƙarfinka ya ƙare, kana neman taimako, lokacin ne za a yi garam, maganan za ta kai inda ake son ta kai. To Allah ya maka riƙon kazan kuku kenan, kuma idan kaka a hannunmu, to Allah ya riga gawa maka aiki kafin ya kama ka. Allah ya taimake mu. Qala al-qadi Abu Ya'la, alƙali Abu Ya'la ya ce, haza ala tariqil al-ikhtiyati lil yatimi. Wannan abu hanya mai kyau kenan dan a rabu lafiya da maraya, ka kafa shaida yayin bashi kuɗin shi. Walwale walaysa bi wajibin, amma fa ba wajibi ba ne tsakanin waliyil yatim da yatim sanda zai bashi dukiya ya kafa shaida. Amma a halin yau kai shaida shi ya fi haka. Za ka yi ba mutum kuɗi, an jima zai ce ni ana yi ko ba yi. Samun hannu a nan, zo da mutum biyu sa hannu, kai ma zo da mutum biyu sa hannu, to tashi ka ci. Sai ya photocopy, kai da ka ba shi kuɗin ka riƙe original copy, ai photocopy, shi ya tafi da me original din. Yana zuwa ya ce ba haka ba, sai ya ce hannun waye wannan? Ga jana nuku-nuku, ban yadda da kaza, ban yi baka da gaskiya ne, dan me ba za a yi ba? Me za ana? Allah ya kyauta. Fa ammal yatim fa innahu idza kana alaihi bin bayyana kana ab'adu min an yadda'i adamil qabdi. Mara'in yana da dalilin da yasa aka bashi kuɗi, ba zai da awon bai karɓa ba. Amma wali fa innahu tazharu amanatahu, shi kuma amanar shi za ta bayyana. Wa yasqutu anhu al-yamin inda inkar al-yatim lid-daf'i. Kun gani? Shi majibinci al'amarin maraya in yana da shaida, kaga ba zai buƙaci sai rantsuwa ba ko? Yaron ya ce baka bashi kuɗin shi ba. A'a, kai ban ba kuɗi ba, eh, sai ka zaro takardanka ka kira shaidunka. Kaga an tunkuɗe maka rantsuwa. Ita rantsuwa duk da ta kai ta kuma akwai matsala cikinta. Wasu suna ganin a'a ba komi, ba dai wallahi ba ne, ai ba a biyan harajinta, bari kawai in faɗa. Allah ya kyauta. Wa fil hasib da ya ce wa kafa billahi hasiba, thalathata aqwalin, an gano uku malamai suka yi. Ahaduha annahu shahid. Duk abin da kuka yi, ko kun kafa shaida ko ba kafa ba, kun yi abin arziki ko kun yi na tsiya, Allah shine shaida. Qala Ibn Abbas wa Suddi wa Muqatil. Wa salis annahu al-kafi, Allah ya isa ya zama mai hukunci tsakaninku.
Min qawlika ahsabani hadha shay'un ay kafani wallahu hasbi wa hasbuka wa hasibi wa hasibuka ay kafina ay yakuna hukman bainana kafiyan. Kun gane ma'anan ku? Allah ya isa ya zo mai hukunci tsakaninmu, tsakanin kai mai juya dukiyar maraya da shi marayan. To Allah ya isa ya zama mai shaida tsakaninku, jiki magayi. Wasalis, zance na uku, annahul muhasib fa yakunu fi mazhabi jalisin wa akilin wa sharibin, hakahu Ibn Qutayba wal Khattabi. Allah ya sa mu dace. To bayan da muka ji ita wannan aya da jan kunnin da ke cikin ayar, dan dai jan kunnin da ke cikin wannan aya, duk mai kan gado ya kyauto ya shiga tetayin shi. Haka ne, duk mai kan gado, domin shi juya dukiyar maraya a abin da muka ji ba fa an baka zaɓi ba ne, in ka so ka yi, in ka so ka sa ƙafanka ka ɓaras, a kawai duk tsiyanka ne sai ka yi, kuma sai ka yi abin da shari'a ta ce, ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Hadisi Aisha ta radiyallahu anha, wannan hadisi Nana na Aisha ne, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda. Aisha take fassara ayin da Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan, idan mace ta ji tsoron tawayen mijinta, mun gane wannan, zai kau da kai kawai ya sha kulatin ɓangaro da ita, ya zama bai kulawa da ita, bai damu da ita ba sam. To Kur'ani sai ba ta dama na yadda za a daidaita zamantakewa. Kamar yadda nake yawan faɗi, da yawa daga cikin mata sun tashi daga suransu na mata, su kuma ba su ƙarasa maza ba, sai suka tsaya a halittar dabbobi. Ku yi haƙuri da wannan kalmar, ita kenan zan iya muku adalci a kanta. Domin idan ka kalli nassoshin Alkur'ani duka, ka kalli nassoshin hadisi duka, ka duba rayuwar magabata kaf, a yau da muke rayuwa, ka kalli rayuwar wasu mata a wasu ƙasashe da yadda suka yi nasarar rayuwar, ka kalli yadda mata a nan suke ƙirƙiro abubuwa, Allah ya sai ka kasa gane su suna bin shari'a ne ko suna bin kansu, suna bin rayuwa ne da Allah ya yi su a bisa siffan halittansu, ko suna yin wani abu ne wanda ya saba ma wannan. Su dai ba mata ba, kuma su ba maza ba. Kaga kenan la ilaha ula'i wa la ilaha ula, tunda su ba maza ba ne, bayan da za su yi aikin maza, kuma sun bar halittansu da ɗabi'unsu na su mata ne. Kaga sai ka aje sa ajin dabbobi kawai, domin daba ne bai san me yake yi ba. Mace ce za ta zo tana nuna isa da tunƙahu, ita ta kai wani matsayi da dole haka za a yi. Kun gane wannan da kyau ko? A'a, ni ne za a yi maka, zai ce ke cewa wai da cewa ai ni mijin yi man wannan sai da ya kashe auren. Kin rena Qur'ani. Ke kuma ai baki kai darajar wannan macen da aya ta sauka a kanta ba. Kina zaune lafiya da mijinki, sai ke ga wasu abubuwa na canji, sai Qur'ani ce ki kira sulhu. An gane wannan? Ki kira sulhu, a zauna a fahimci yadda abubuwa suke. In kin yi ba daidai ne ba a gaya miki ba ko ki nemi a yafe maki. To mace kenan. Amma mace tana maka ɗabi'a irin na maza, ka gaya min yadda rayuwa zai tafi lafiya lau. An gane? Namiji ne za mai abu biris kawai ɗauki hukunci. Duk macen da take wannan ba za ta taɓa zaman lafiya a duniya ba. Ko da zai halatta ubanta ya aure da ko ba zauna lafiya da shi ba.
Balantana wanda zai aure ta ba ubanta ba ne ko ba ɗan gidansu ba ne. An gane? Ya kamata ta fahimci da duniya take. Kin ga abubuwa na canji, mijinki ya zo yana ɗaɗɗaure maki fuska, yana shan ƙanshi, sai ki nemi cikin hikima, wa mai gida wani ne ya ɓato maka rai a waje? Isa to me kika gani ne? Na kwana biyu bayan da na saba ganin ka ba, ko ni ne na laifi dai? Allah ya gaya min sai in tuba kuma in kiyaye gaba. To ai ki ne da tsiyanki, kin yi kaza, kin yi kaza. Wallahi mai gida ni ban ma fahimci wannan abubuwan ba. Ka subhanallah. To dan Allah ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyanka, in Allah yadda ba za ka ƙare ba. To dai kin yi alƙawari ko eh to ai wannan alƙawari kuma insha Allah ba ƙarya. To shikenan, amma dai an dai kakkare na baya. To Allah ya ce kuma fali afu wal yasfu. Ai dama wai ba wai ina maki gori ba ne ko kuma wai ban yafi ba, kin dai san ni mai yafiya ne. To shikenan, da Allah kes na karkata da shi. To ai ba zai karata shi ba. To shikenan sai a ci gaba da wani abu. Haka ake yi. Amma ya ci magani, kin ci magani. Kai mata iyaye al'umma, yasa gashi da kullum sai baya baya kuke yi. An taba haka? Mun gano wannan da kyau ko? Ai ba taba haka ba. Kuma wallahi duk mace da take irin wannan ko an zauna lafiya. Ko saurayi da budurwa da kika ga yadda kuke yi da ya ɗauki wani mataki, ko kika ɗauki ƙa'idan wannan ayar, wallahi sai kin saka shi a jikanki. Kwana lafiya, kwana biyu kullum ina nan sai in caɓa kwalliya ina jiran ka taho, kuma sai in ji shuru. Cuta ya tsiyanki ne. Nan zan zo ƙofar gidanku in kwashe sama da minti 15 ba ki fito ba. Sai na ga shi ni mutumin banza ne, shi yasa kawai na ga kawai ina kawai barin hure kawai. A dona ma duk mai zuwa taɗi ba irin maganarsa ba kenan. Mutumin kirki zai je taɗi ne. Ana sassauta? Kana zuwa kenan. Me ana ka da taɗi? Jama'ar annabi kuna gano wannan? Kana son ta tana son ka, kawai sai ya aure. Ya ce malam fata wannan ta yi zafi fa, a sarka ta. To kaga mai aikin yi zai ta wahala zuwa taɗi ne? An sarka? Eh? Ko ku a janye? Na'am? To an ƙi. A zauna lafiya, an ƙi. Allah ya taimake mu. Dirin waɗannan abubuwan ku, wallahi mutumin da kaga yana neman a daidaita, mai neman sulhu da gyara ko shi ke zama shugaba. Wallahi malam, shi ke zama shugaba. Amma da yake cewa ko da tsiya kaza ko, ka bar shi ga yadda zai zama. To ki zama mai wannan. Daga ran da mai gida ya abin da bai kyauta ba ko to daga wajen ki zai koya ya kika yi. Amma kina nan wai zuciyanki na ta farfasa, kina ɗauka ke wata tsiya ce, har yau fa ba za ki wuce mace ba. Har yau ba za ki wuce mace ba. An gane? Ko auren nan ba a yi ba, ke ga wasu abubuwa wanda ke fa baki fahimce su ba, sai ki sa waya, ki text ko ki kira. Kwana ya lafiya, nake ganin wasu canji kaman kaza kaman kaza. Wannan ba ko fa auren ba a yi ba, amma in aka yi aure ai tsakaninki da miji ba text, ba magana a waya, babu ki rubutu ki bashi, ba wannan. Daga ran da mijinki ya gane kina rubuta abu a kan shi ko, daga ranan kin shiga bala'i. Domin kina aje abin da in kin mutu ya mutu, kin bar mugun abu a aje a kan shi. A duniya bai da maƙiyi irinki. Mata ba sa fahimtar waɗannan abubuwa. Kina haƙa ma kanki ramin mugunta, ke da kanki ba ke sani ba. Ko ke ga 'yar boko. An gane wannan? Wasu suna cewa idan suka nemi sulhu irin wannan, ai sun zubar da class ɗinsu. Dama kina da wani class ne da ya wuce class ɗin mijinki? Eh, dama kina da wani class dama? Ya kaman ni Ujubu fa kenan, jiji da kai, alkibur, girman kai. Matan salaf ba haka suke yi ba. Wannan irin girman kai da wannan ujubin shi ya jefa da yawa daga cikin mata cikin matsala yau a ƙasan Hausa, kuma yana daga abin da yake haifar da yawaitan mace-macen aure. Wannan alkibur da al'ujubu yana daga cikin tana ganin ni wance ce, haba kamata mace ina. Na sha faɗa, kashi 90 na mata fa ba raɓin san ransu suke aure ba. Haka ne? Ba suna auren abin da yake test ɗinsu ba ne. Kuma me ya kai su? Alkibur da al'ujubu. In ana karanta hadisan salaf, wata ta zo ta ce tana son annabi, ko wani sahabi ya je ya kira wani ya ce zo ka auri 'yata ko 'yar uwata, zai ce wa yaushe zan iya wannan? Mazan yanzu ke ba matan yanzu ba ne? Ai zai maki gori, dama ba mai addini ba ne ko ba mai ɗabi'a ba ne, dama kwaɗayi ya kai ki, dole ki haƙura da gori kuwa. Amma girman kai da ni wance ce, ga wanda take so sai ta kasa iya furtawa. Na san duk class ɗinki, duk darajanki, duk ƙimanki, duk ne, duk ma kin kai Khadija ce? Sanda aka zauna da Nafisa da Khadija, aka je aka samu annabi aka daidaita maganan aure, kin kai su daraja ne? Ƙazamar banza, ƙazamar wofi. Ana magana kina gaya mutane wai za ki zubar da kimanki da dama kina da su ne? Dama kina da su ne da za ki zubar? Da yawa daga cikin mata za ta ga wanda ya dace da ita a rayuwa da addini, saboda alkibur da ujubu sai da ki magana. Ko zai da ce kunya, ƙarya ne, ba kunya ba ne. Idan kuka ce wannan shine kunya, salaf ba su da kunya kenan. Koko jama'a, su magabata da Sayyidina Umar ya je ce aure Hafsa, da wancan sahabiya ta zo ce tana son annabi, da aka daidaita maganan aure tsakanin Khadija dawa da manzan Allah, manzan Allah ne je ce na su? Ai zai man gori wata rana, ba ke zama aure ba ne. Mun gane? In kika ɗauki shawarwarin da muke bayarwa na yadda salaf suka yi rayuwar aure, na rantse da Allah mijinki sai ya zama kamar ɗanki. Ai uwar gida aka ce, a gidansu inda uban shi yake, uwar shi uwar shi ce mahaifiya, ke kuma a nan uwar gidan shi ne, da gidan da shi da 'ya'yan, wace ce uwarsu? Ke. Amma da yake baki san mukamin ki ba, baki sai aikin ki ba, ƙidahu ma sai kika bari kawai shikenan, sai namiji ya zama mai gida, uban gida, uwar gida, komi na gida. Saboda shiririta da wauta. Ita uwar yanzu misali, duk yanda yaro ya kai ya zama shugaban ƙasa, in ya zo gaban uwar shi yake ga yana yi. To billahi lazi la ilaha illa huwa, haka ya kamata in ya zo gabanki da murmushi da kaza da kaza a matsayinki na uwarwa, uwar gida. Yanda za ki wanke yaran gida ki mulke su da mai muluk, haka za ki wanke mai gida ki mulke shi da mai muluk. Ba ka ake yi ba? Yanda yaro zai zo ya mika kwanan shi a zubo mai, ba haka yake ba shi ma? Kawai bambancin yaron da shi, shi ya kawo wannan kuma kawo mai aka yi. Haka ne? Har yau yanda ɗan yake da buƙatanki, haka mai gidan yake mai yake da buƙatanki. Amma kin kasa gane wake kewaye ga sinadarai da Allah ya maki wanda zaki amfani da sojan juya shi. Mashirmanciya, duk baki gane wannan ba. Ana ta nuna maki shaɗan ya zo ya kaɗa maki kalangun tsiya ga alkiburu da al'ujubu. Yana kina hange-hangen ƙarya. An rubuta muku a mujallan fim, an rubuta muku a waye, kun kalla waye, wata ƙawa ta zo taimaki barbaran tunanin banza, kin ɗauka, kin ɗauka wai haka ake duniya. Mun gano wannan da kyau?
Yasa wata uwa da ta fahimci duniyan nan da kyau take ce ma yarta, ki markaɗe ki zama mai baiwa, ki lub zai koma ya zama maki bawa. To matanmu na yau suna zuwa gidan aure ne a matsayin sayyidat, su shugabanni ne. To daga lokacin da namiji ya ga kina ƙoƙarin ki ɗaga kai ko, to lokaci yake ƙoƙarin ko da tsiya sai ya karya kan nan, don sayo ƙasa da ke, don kina son ki nuna mashi ke namiji ce. Kuma ba a damisa biyu a fage, wallahi ɗaya sai ta zama kyanwa. Duk fagen da aka yi damisoshi guda biyu, ɗaya sai ta zama kyanwa. Ya ga da kusan wannan, kuma wallahi ke ci. Amma kina da kan gado ko, to kullum ya zama ke sulhu ce. Ya za a gyara, ya za a daidaita. Ni wallahi kwana biyu na gaba haka muke ba, amma sai ɗan jira in ga a'a, to mai gidan nan inna lillahi, amma ban fahimta ba. Sai ga kawai ai saurayi ne da ke neman aure, yau har ya zama mai gida, sai ga kanshi ya fara wani tiriri, ya fara wani abu, to kin kai shi ƙasa. A lokacin sai ga shi zai zo kuma ya baki haƙuri. Amma Allah kamar ni, Allah ya kiyaye. To Allah ya kiyaye ta zaman ki. To haka yake faruwa ga waɗanda ya kamata su aura ku, sai su ta shirme. Tana nan sai wani mashirmanci kawai sai zo sai kwankwasa ƙofa, kawai sai ta buɗe mai. Ta je rayuwar auren ya ƙi daɗi, matsaloli su ta tasowa. Ana yin auren kwana ɗaya kwana biyu sai irin ta yi mai sai ya buɗe. Ko abin da ke cutar da su na gaba, suna zuwa gidan aure ne da wai wani abin da suke so. Ba ki zuwa gidan aure da abin da kike so, kina zuwa aure ne da abin da auren yake so. Kun gano wannan? Me auren shi yake so shine abin da kike so. Shine za ku ji wannan dattijuwan abin da ta yi a nan. So ta fahimci duniya kuma ta fahimci wace ce ita. Ku yi haƙuri da waɗannan kalmomin da nake faɗi, iyakan gaskiyansu kenan. Jiya muna lecture da mata, wani malami yake kiran namiji da aljauhar da alkanz, wadda take rubutowa cewa kai, wannan malami yama namiji yabo na ƙarshe. Na ce ba ki san namiji ba ne, ba ki san shi ba ne. Da kin san waye namiji ko, da ya rage ma namiji ma kima. Ya kamata ki san wannan jauhar ne kuma kanz ne. To amma fara cewa ayan ka ce namiji uba ne sai ka mutu mara, yawwa ci gaba da wannan. Amma jiki magayi. Mun gano wannan da kyau ko? Ai jiki magayi. Allah ya kyauta. Mu shiga aya. Qalat Aisha da ce ar-rajulu takunu indahum ra'atun, mutum ne yana da mace, laysa mustakthirin minha, wanda ka mustankir ko laysa mustakthirin minha yuridu an yufariqaha, kai bai da bukatanta, ba ta burge shi, kuma yake nufin kai anya wannan matan dai ba a rabu ba. Fataqulu, sai matan ta ce aj'aluka min sha'ani fi hillin, komi nawa da za ka yi man na yafe maka. Fa nazarar hazil aya fi zalika, akan wannan ne ayan ta sauka. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan riwaya a littafi na 46, Kitabul Mazalim, babi na 11, babun iza halalahu min bin zulmihi fala rujua minhu. To kun ga Aisha da rufin asiri, abin da ya faru da waye? Da kishiyarta ce.
Amma da ta zo jin ta ba da labari, ba Sauda ba ce ya zama Nabi ya aure ta, tsohuwa ce yar shekara 50 ma da wani abu. To sanda ya auro Aisha, sai Aisha sai ɗauki hankalin shi. Kun gano wannan? So da dama kun ga mata ko su ke sa a yi bitin nasu su da kansu. An auro ki ko shekarun ki nawa ko ya kike, ba da ana son ki ba, to kawai ki kyautata, kawai ki me ki kyautata kawai. Tana nan tana kallon, to ni kalle ni, ayya, ai daga ran da kika fara cewa ni kalle ni, anya irin macen da irin wannan Alhaji ko malami ko basarake yake so kenan, kin kashe kanki. Ba ke mace bace ko kuturwa ce ce na sake magana ya kare. Amma sam ba su fahimtar wannan. Yanda wancan 'yan zinariyar take ganin ita kaza ne za ta gwangwaje kaza ko haka za ki ke dai kake kawo fitina ne kawai. Amma mata ba sa ganewa. Annabi ya auri Aisha yarinya karama, ga ta da hikima da fasaha, ga ta kyakkyawa. To kawai sai zama hankalin shi gaba ɗaya ya koma kanwa kan Aisha. Ita wannan gogaggiyar ƙwararriya a rayuwa, sai daga mutumin nan fa an matsa gaba kaɗan, ƙarshen ta ma ya ce in koma gidanmu in yi haƙuri. Inda matan yanzu ce to sai me, iyayena ba su sona ne a rabin mana, ba ki san ke mace bace ai. Ai ba ki san ke mace bace, shi zaki yawa kan banza. Shine sai ta nemi sulhu, har ta mutu tana ƙarƙashin auren manzon Allah. A ranar lahira kuma za ta yi cikin wa? Cikin matan shi. Waye nasara? Kuma don haka sai ya zama duk da shekarunta ta zama cikin 'yan kam ɗin Aisha. So ne Aisha ke da gwamnati. A gano wannan da kyau ku? Aisha ke da gwamnati. Yasa ban ga laifin wani da ya ce shi inda kuɗi yake nan yake ba. Alhaji ba ga laifin shi ba. An gano wannan da kyau ko? Amma wanda ake baka ka riƙa rubuta, ba wani abu ka tsaya a wurin, amma in aka baka sa kwanan wata ka rubuta, ba wani abu. An gano wannan da kyau ko? Ba mu hana ka ba, amma da a yi rubutu. In ba ka yi ba, mu muna nan muna yi, da mu muna lissafi ne a jimilla, ko kuma za ku zo ku faɗi yadda aka karkasa. Allah ya sa mu dace. Mu matsalar mu kenan jimilla. Jama'a kun gane? Shi yasa lokacin da annabi ya sha zuma, kun tuna? Ba ku tuna ba. Da Aisha ta gano, kai, in kina da hikima kin ji daɗinki. Aisha ta gano annabi da la'asar yana shiga ɗakunansu yana mintoci kaza, duk tana aunawa. Kuma kun ga lokacin ba agogo, kaga kan gado kenan. In ya shiga ɗakin Zainab sai ninkin da yake a ɗakunansu biyar. Aisha sai da gano akwai wani abun kwalama a ɗakin. Akwai. To shi ne ta kira Hafsa, ta kira Sauda, ta ce duk in ya shigo ɗakin ku ce bakin shi na warin magafiyar. Kun sai hikima Aisha? One third na matan annabi sun ba da cewa akwai matsala. Haka ne? Yanzu wane ne zai haifar ma gidan da matsala? Waye? Zainab ce. Da Aisha da Hafsa da Sauda sun ce bakinka na warin magafiyar. To kaga da ya samu matsala Da waɗannan gare ya samu matsala da me? Da zuma. Ke dai ban da matsala da ke, to na fashi shan zuma. In sun kawo da maganan shan zuma, kaga kenan za a koma lokacin da ake makowa kenan. Kaga ba da shige ɗakin ta fasa kuttun zuma, ballantana a ɗauko tangaran ɗin ta biya ba. Kun gane? Sai ta hikima kuma duka suka bi, kuma sai da aya ta sauka. Ai idan mace ta sa ka a lokoko, sai dai Allah ya kawo maka agaji. Ina gaya ma gaskiya, mace ta ritsa ka, ai duk duniyar nan ba wanda zai ƙwace ka sai Allah. Ta amma wanda ta san mace ce fa ita, amma wanda ba ta sai ta mace bace, to wannan malam ka yi tafiyan ka ɗaiɗai, kana tafiyan goron giwa ba komi. Ta gaya ma gaskiya, wacce ta san ita mace ce, ka saki te tara taran tare ka a wani lungu, da shi kenan ba za ka riga ganewa ba, sai dai mutane su gano kana mata bauta. Kai kana ganin ai daidai kake yi. To ka auri mace kenan. Amma muddin ya zama baka samu irin wannan matar ba, to Allah ya kyauta. Yake ta roƙon Allah, Allah ya sa ta gyaru ta zama mace, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya kawo wasu fatahi ƙarib wanda za ka auro mace. Amma mace zo da ɗabi'un maza, ina ke taɓa wannan abu? Namiji ne ke abu gaba gadi, in an mai ba daidai bai ce zai dambe, ka ji mahaukaci. Yanzu ana yayin faɗa ne mashirmanci. Yanzu hikima da kimiyya da fasaha ce da hikimomi da azancin zance. Kana ganin mutum ya ce ai dambe, to sakarai ne. Ba a haka ai. Yanzu mata yanzu da yawa abu na yin ƙurwa, yan menene su wai ai faɗa. A'a, faɗa a'a, ba maganan faɗa. Jiya wani ya zo kalla ta yaga mun wuyan riga, na ce sai kai matele ɗin ke maka, ba wani abu. Ya za ka ce ba wani abu? Malam ce to ni ne na yaga ma, shawara nake baka ai. Koko wannan yana cikin so shi ma ba wani abu. Na ce kar ka nuna mata ranka ya ɓaci, kawai ka dake ka je a gyara kawai. Na ce wane ne yake ɗauko ma kayan za ka sa? Ya ce shi ne. Ce to ka daina daga yau. Ɗin kai wanka ka kintsa tsab, sai ka ɗauko maka kaya. Idan kana son ka sa wanda ta yaga ne, sai ka ce ɗauko ma wanda ke ka yagan nan. Kaga kes ɗin ba zai mutu da wuri ba, sai ta zo ta nemi sulhu don Allah, don shi ba ka da yake ba. Ba da wannan da kyau ko ba ka da kan gado. Wala ni ba sai na ga damar rigima da kai ba. Ga ganin rigima da kai ko so nike kawai saka ka cikin takaici, ba nan kai ka isa in yi ba. Kawai so nike kawai saka ka cikin damuwa. Amma ka kullum ya ce ɗauko man rigar nan da kika yaga, kaga shi zai sa rigar shi hankalin shi kwance tafiye shi. Ita fa kaga zai ta ramawa lokaci bayan lokaci. Sai ce kuma fa gaskiya ne. To kaga da ake yi. Amma kana cewa wallahi ka koma gida sai ka maguza ta matanka, ka ji sa rai. Allah ya taimake mu. To ita wannan ayar jama'a fassara take son a yi mata na musamman, saboda ta taɓa rayuwarmu duka. Haka ne mazanmu da matanmu. Za ga wani sakare a cikinmu, Allah ya gafarta mana, matsalan ba zai taɓa yi cewa matan shi da Allah ki yi haƙuri ba. Yi mata laifi ba, ko ba zai ja ki yi haƙuri ba. Za ka ji dalilin da ya sa. Za ka ji. Ke kuma kin ga miji ya maki laifi kuma ya gane yi laifin, bai ce ki yi haƙuri ba ko, to ki kira shi ki ce yalla bai ka yi haƙuri abin da ne maka a wannan adalla a yafe mun. Shi ya laifin ya kamata ya ba da me? Ki ba shi haƙuri. Ya ce ya ke baki san rayuwa ba ne, zan baki shawara, zan baki bayanin hikiman gano kuma wannan abin.
Ina ba ta mun gane. To idan mace ta zama kunsa mushkilun, ga ta mace ga ta namiji, ba ta gane waɗannan abubuwan. Mace a sura, namiji a ɗabi'a, to ta shiga matsala. Amma ka samu mace a sura, mace a ɗabi'a, to sai dai Allah ya ƙwace ka. Idan abin ya rikice sai dai ka ji aya, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwaji. Kun gano wannan da kyau ku? Wallahi sai ka ji aya. Saboda mata magajin mace ne da suka tasa annabi gaba, Allah ya ce wa in tazahara alaihi, in kuka haɗa mai kai, to fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. A Badar da Uhudu an faɗa haka. Amma mace a cikin gida kaji Allah zai fito da zuga mala'iku anna gano wannan mace kai sai dai Allah. Shi yasa ɗan tauri ya ce Allah ka ba mu sa'an mata. Wallahi maza ko da kokara ma shi da wannan gaskiya ne. Idan namiji ya matse ka ko ka matse shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.